Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya gafarta mana zunubanmu wanda muka asirta da wanda muka bayyana, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ƙanana da manya. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamanka, ka tsare mana imaninmu, ka azurta mu da jin tsoronka sirran wa jahara. Ya Allah, muna roƙonka sutura duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka sutura duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka sutura duniya da lahira. Ka ba mu aminci a ƙasanmu, ka ɗauke mana tsoro ya Rab, da tsada da ƙunci da matsatsi. Ka sanya Najeriya ta zamo amnan amana, sakha'an rakha'a da sauran garuruwan musulmai baki ɗaya. Yanda muke haɗuwa a cikin waɗannan majalisin na ilimi, ya Allah, ka haɗa fuskokinmu a cikin gidan Aljannatul Firdaus, ikhwan ala sururin mutaqabilin. Kuma in ba manta ba, yau muna safiya na Alhamis, 19 ga watan 11, watan Zulqa'ada, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 6 ko 7 ga watan 5, shekara na 2026 miladiya. To, ci gaba da darasinmu a cikin littafin Uluwul Himma. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin masu himma akan ayyuka na alkhairi na duniya da lahira, ya rabbal alamin. Allah ka sanya mu cikin masu maɗaukaka himma. To, har yanzu muna cikin gaban da malam ya kasa mana mutane gida huɗu dangane da ƙarfi guda biyu: ƙarfi na ilimi da ƙarfi na aiki. Ana so kowane mutum kada ya yi ƙasa a gwiwa, ya dage, ya zage damtse, yana mai neman taimakon Allah gurin ganin ya samu waɗannan ƙarfin guda biyu. Ƙarfi na ilimi, ya zama yana da ilimi wanda da wannan ilimin ne zai rinƙa gano gaskiya, zai rinƙa bin hanya miƙaƙƙiya. Wannan ilimin shine abin da zai tono masa, ya buɗe masa ƙarara, ya ga hanya wacce take mai kyau daga hanya wacce take mara kyau. Idan yana tafiya akan wannan hanyan, zai gane nan ya kamata in sa ƙafana, bai kamata in sa a nan ba, nan da kwai ƙaya, nan da kwai ƙusa, nan da kwai kaza. Wannan ta hanyar ilimi kenan, zai gane gaskiya daga ƙarya. Sai kuma ƙarfin aiki. Bayan ilimi sai kuma aiki. Ta hanyar aiki ne mutum zai yi aiki da wannan ilimin nasa. Ta hanyar aiki ne mutum zai hoɓɓasa ya nemi darajoji, ya nemi matsayoyi na lahira manya. Haka ilimi babu aiki matsala ne, kamar yadda aiki ba ilimi matsala ne. Ana neman duka biyu, mutum ya san gaskiya kuma ya bi ta, mutum ya san ƙarya ya guje mata. Ilimin shine sanin, bin da guje mata shine aiki. Malam ya kasa mana mutane gida huɗu. Wannan fasala da muhimmancin gaske, inda mun ji gida na farko su ne mafiya daraja, jagororin 'yan gidan su ne annabawa da manzanni, waɗanda Allah ya haɗa musu ilimi da aiki, kuma su ne kaɗan cikin mutane, ba su da yawa cikin mutane, kuma su ne kaɗai rabautattu, azirtattu. Su ne waɗanda Allah ya yaba a wurare daban-daban a Ƙur'ani, kamar yadda muka ci, waɗanda Allah ya haɗa musu ƙarfi guda biyu, ƙarfin ilimi da ƙarfin aiki. Sai kashi na biyu su ne akasin waɗannan, subhanallah, waɗanda ba ilimin kuma ba aiki. La ilaha illallah. Malam ya ce su ne mafi yawan mutane, waɗanda ba ilimin ba aiki. Malam ya ce waɗannan ganin su kawai kwantsan ido ne, ganin su kawai yana sa ciwon ido, yana sa ciwon zuciya, yana jawo masassara, yana haifar da matsala, ganin su kawai. Balantana a ce mutum yayi abota da su, ko a ce mutum ya bari ƴaƴan shi su yi abota da irin waɗannan. Subhanallah. Lallai nan da malam ya ce wa'innan su ne kashi na biyun, akwai abun damuwa sosai. Malam ya ce su ne mafi yawan mutane waɗanda ba ilimi ba aiki, kawai su suna rayuwa ne na sha'awa kawai, rayuwa na jin daɗi, rayuwa na saɓan Allah, rayuwa na holewa. Kawai duk abin da zuciyarsu ta raya musu shi za su, ko da a cin abin da kwai ƙololuwan zub da mutunci, akwai ƙololuwan rashin wannan da sauransu, amma ba ruwan mutum da ba ilimi ba aiki, bai san me Allah ya ce ba, bai san me Allah ya hana ba. Da sai kashi na uku su ne waɗanda malam ya ce su ne masu ilimi amma kuma ba aiki. Su malamai ne amma in aiki bai zo ba, da zaran aiki ya zo sai su saje cikin jahilai su zamo ɗaya. Sai kashi na ƙarshe kuma su ne waɗanda ga aiki amma ba ilimi, ga aiki amma ba ilimi, ga aiki ba ilimi. Ba satin da ya wuce mun fara bayani akan wata gaba mai ban tsoro da malam ya fara bayani akai, inda malam ya kawo wannan hamish din ya ce lallai zukatan mutane sun sha bamban, mashayar mutane ba guda ɗaya ba ne, bai haɗu iri ɗaya ba, kowace rai tana karkata zuwa ga abin da ya dace da ɗabi'anta. Dukkanin mutane kowa ya san mashayan shi, kuma kowane mutum Allah yana sauƙaƙe shi ga abin da aka halicce shi domin sa. Sai malam ya ce daga cikin mutane da kowanne suke da himma maɗaukakiya da irada mai ƙarfi, amma sai dai wannan himman tana karkata ne zuwa ga sharri da ɓarna. Malam ya ce kamar halin wasu maɓarnata waɗanda idan suka himmata zuwa ga aikata wani nau'i na ɓarna na saɓan Allah, to ba wani abu da yake iya karkatar da himmansu. Subhanallah, mu kalli wannan magana. Alshashin mutane da akwai masu himma maɗaukakiya da irada mai ƙarfi, amma sai dai iradan nasu da himmansu tana karkata ne zuwa ga sharri da ɓarna. Kamar halin wasu 'yan ta'adda masu laifi wa'inda in dai suka yi niyya kan abu, suka ce za su yi abu, to ba wani abu da zai karkatar da himmansu. Subhanallah. Malam ya ce kai akan ma samu iradansu da himmansu takan ɗara tafi iradan wasu da yawa daga cikin zaɓaɓɓun bayin Allah wurin ƙarfinta. Ku ga mutum ya ja layi, ya shata layi, ya tabbata akan ɓata kuma da gaske yake.
sai yayi wannan abin da ya ce zai. Malai ce sai dai aibin su shine mummunan mafuskanta da kuma sarrafa wannan ɗaƙa, wannan iko da ƙarfi da Allah ya ba su a cikin sharri. To har dai malam ya ce misali mafi kusa da zai bayyana mana wannan a fili shi malam ya ce kaman halin khawarijawa waɗanda suka fice daga addini, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dangane da su. Ko annabi ya ce ɗayan ku zai raina sallansa idan ya ga sallansu. Wannan hadisi ne ingantacce. Annabi ya ce yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi, ɗayan ku zai raina sallan shi tare da sallansu. Ana suna da ibada, suna da sallah. Zai raina azuminsa tare da azuminsu, zai raina karatun ƙur'aninsa tare da karatun ƙur'aninsu. Kun ga suna da himma ko ba su da himma? Suna da himma. Annabi ce suna karanta Qur'ani amma Qur'anin baya wuce maƙogwaronsu. Annabi ce suna ficewa daga musulunci kamar yadda kibiya take ficewa daga abin da aka harba. Idan gwani ƙwararre wanda yake da ƙarfin damtse, wanda ya iya ɗana baka, idan ya ja kibiya ya harbi dabba da ita, to wannan kibiyan za ta zo ta huda wannan dabban ta fita. Da za a ɗauko kibiyan ko jini ba za a gani ba saboda ƙarfinta da yanda ta fita fit. Za a ɗauko sai a ga ko jini babu, kamar harsashi wannan. Wa lokaci yakan fasa ya wuce, ba a ɗauko shi ba wani alamun wannan. To haka su ma suke ficewa daga musulunci. Annabi ce inda kuka haɗu da su ku kashe su, domin a cikin kashe su akwai lada ga wanda ya kashe su ranar gobe kiyama a wurin Allah. To za mu tashi daga nan in ba manta faɗin malam cewa wa qala Abdullah ibn Abbas, haka ne? Tamam. Malam ya ce wa qala Abdullah ibn Abbas. Abdullah dan Abbas Allah ya ƙara yarda a gare shi ya ce li amiril mu'minina Ali radiyallahu an, ga shugaban mu'minai Ali Allah ya ƙara yarda a gare shi. Kama manta Abdullahi dan Abbas babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce wa Ali dan Abi Talib Allah ya ƙara yarda a gare shi, Rabi'ul Khulafa ar-Rashidun aw ar-Rashidin. Abdullahi dan Abbas ya ga ma Ali lamma kharaja alaihi al-khawarij, a lokacin da khawarijawa suka yi wa Aliyu tawaye, ana suka fito na fito ga Ali. Mun sani cewa khawarijawa wasu mutane ne da subhanallah suke suna da sifofi masu ban mamaki. Suna kashe musulmai su bar masu bautan gumaka. Wannan yana daga cikin siffansu. Suna kafirta kowa, su ce kowa kafiri ne, kowa kafiri ne. Sake ce musu almukaffira, suna kafirta kowa sai dan cikin su. Suna kafirta mutum ta hanyar aikata laifi. Da zarar mutum ya aikata laifi ya ce kafiri ne. Suna halarta jine ne, suna ɗaukan makami. Ƙungiya ce ɓatatta mai hatsarin gaske. To sanda suka yi tawaye ga Ali, suka ce Ali kafiri ne, Muawiya ma kafiri ne, Amr ibn al-As kafiri ne, su kaɗai ne musulmai. To lamma kharaja alaihi al-khawarij, a lokacin da kharija suka yi ma Ali tawaye, sai Abdullahi dan Abbas ya ce wa Ali, ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, abrid bis sala, ya shugaban mu'minai ka dan jinkirta sallah. Shine abrid bis sala, ma'ana ka jinkirta sallah, dan jinkirta sallah. La'alli adkhulu Ala ha'ula'il qaum, ina fata mai yiwa zan shiga gurin waɗannan mutanen. Ana Abdullahi da Abbas zai je wurin su. Sanda suka yi ma'ali tawaye, sun je can wani gurin wani dutse ana ce mai Haurura kuma kamar haka, suka yi sansani a wajen. To sai Abdullahi Abbas ya ce zai je wurin su, fa ukallimuhum, shi in naje sai in musu magana, ka bani izini, la'alli adkhulu ala ha'ula'i alqawmi fa ukallimahu, ina fata mai yiwa za ni gurin waɗannan mutanen in shiga wajen su ne musu magana, fa ukallimahu. Fa qala, sai Ali ya ce ma Abdullahi dan Abbas, inni akhafu alaik, lalle ina ji maka tsoro. So su mutane ne waɗanda jini a wurinsu ba komai ba ne. Yanzu wasu daga cikin ƙungiyoyi na ta'addanci da ake ƙirƙira, siffan suna ɗauke da irin wannan siffan, kuma ƙirƙiran su aka. Ali ya ce ina jiye maka tsoro. So da maɓarnata ne. Fa qultu kalla, sai ya ce ba ina babu komi in Allah ya yarda. Allah dan Abbas ya ce wa kuntu rajulan hasanul khuluqi, ya ce na kasance mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a. Allah dan Abbas, wanda ya karanta qissa ya san tarihi zai gane cewa Allah dan Abbas mutum ne mai taushin hali, mai kyakkyawan ɗabi'a. La udi ahadan, bana cutar da kowa. An gane? Shi mutane da kuma masu irin wannan halin. Akwai wanda za ku ga kusan kowa na son shi saboda sauƙin halin shi, taushin mu'amalansa, bai cutar da kowa da sauransu. Abdullahi dan Abbas ya ce ya kasance mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a, baya cutar da kowa. Shi masoyin gaba ɗaya ne. Ma'ana dai alal aqalli insha Allah Abdullahi dan Abbas ya tani in ya je gurin su babu matsala. Za su saurare shi kuma zai iya magana da su. Ta dama asali ba ya je ba ne yayi me yayi wannan ɗin su, ya je ne su tattauna. Kuma zai iya haƙuri na abubuwan da zai gani ya saurara. Kun san da ko wanda in dai kan gaskiya ne bai da haƙuri, ko ba haka ba ne? Shi yasa irin wannan ko irin gurin sulhu da wannan ba a sa shi. Ne ko wannan ka sa shi gurin sulhu sai an samu matsala. So da bai zai iya gani ya shiru ba, da kai su ko babu, bai zai iya gani ya ƙyale ba. Yana da saurin fushi kuma yana da saurin wannan. Sai wannan za ga ko a gurin sulhu ba su a sa su, sai dai inda akwai wasu dalilai. Amma da ko wanda zai iya zama da kowa, zai iya sauraron kowa komai, kuma zai iya ƙoƙarin magance komi cikin natsuwa da hankali da sauransu. Sallallahu ɗan Abbas ya ce ya amir mu'minin, kada ka ji tsoro, ba abin da zai faru in Allah ya yarda. Fa adhina li, sai Ali ya min izini. Wani ana so mu gane wani abu ne mai muhimmanci, barakallahu fikum. Ba duk wanda yake da'awan addini, ibada, bauta, gaskiya yake akan gaskiya ba. Wannan nuna mana ba a ko'ina ba ne za mu rinka shawo aqidan, za mu rinka ɗaukan karatu, za mu rinka kaza. Ya nuna mana ba duk wanda ya jawo aya ba ne yake kan gaskiya. Tamam. Yace fa adina li yamin izni falabistu hullatan min ahsani ma yakunu min al-yaman. Yace sai na sanya hulla. Hulla ma'ana asin da asun. Ba sa kasancewa sai daga gyauto, zani da kuma mayafi. Yace na sanya hulla asin da asin min ahsani ma yakunu min al-yaman, daga mafi kyawun abin da yake kasancewa wanda aka yi shi daga Yaman. Mana da wani kaya mai kyau da ake yiwa daga Yaman, mai kyau asin da asin. Allah da Abbas shi sai yasa shi falabistu hulla, sai na sanya hulla asin da asin min ahsani ma yakunu min al-Yaman, daga mafi kyawun ma yakun, mana abin da yake kasancewa tufa, mafi kyawun tufa wanda yake kasancewa daga Yaman, mana yayi kulliya.
Yace wa tarajjaltu, yace na tafi da kafa, shine tarajjalt. Ma'anan tarajjalt, ya sauka da kan abun hawa, ya taka da kafa. Abdullahi ibn Abbas ya sa kaya masu kyau, ya taka da kafa, shine ma'anan wa tarajjaltu, na tafi da kafa. Fadakhaltu alaihim nisfan nahar, yace sai na shiga gurin su a tsakiyan yini, nisfan nahar, tsakiyan yini na je wurin su. Abdullahi ibn Abbas ya hada abu uku. Abu na farko, ya zaɓi kaya, ya sa mafi kyawun kaya da aka yi daga Yaman. Ya zaɓi yanayi da zai je gurinsu, shine ya je da kafa ba kan abin hawa ba. Sannan ya zaɓi lokaci, lokacin shine tsakiyar yini. Yace fa dakhaltu ala qaumin lam ara qattu ashadda minhum ijtihada. Yace sai na shiga gurin wasu mutane, yace ban taɓa gani da ɗai ba wasu da suka fi su ƙoƙarin ibada. Subhanallah. Mu yi tunani, yace ya shiga gurin mutane da bai taɓa ganin wanda suka fi su dagiya da ƙoƙarin ibada ba. Akwai ibada, akwai bautan Allah. Yace jibahuhum qarihatun min as-sujud, goshinsu yayi kurji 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 saboda sujada. Ai jibahuhum fiha juruh, goshinsu da kwai rauni da ciwo, ko mu ce athar ghaliza, a goshinsu akwai alama mai kaushi mai ƙarfi saboda yawan sujada. Dan Allah musuranta, barakallahu fikum, musuranta yau ashe saboda tsananin sujada goshi yayi kurzunu kurzun, yayi kaman ƙurashi. Idan aka ce alqurha hiya aljuruh, shine rauni, aw al-athar an-natija an tuli sujud, ko alama wanda yake tasowa su da irin dogon sujada da mutum yake da yawaita shi, wanda zai kai zuwa ga yayi kaushi, yayi wannan ya fito a ganshi. To haka goshin su yake saboda sujada. Shine jibahuhum qarihatun min as-sujud, goshin su yayi kurzun kurzun, yayi kauri, ya kumbura saboda tsabagen sujada. Wa ayadihim ka'annaha thafinul ibl, wa ayadihim ka'annaha thafinul ibl, hannayensu ka'annaha thafinul ibl, kamar ka ce thafin na ibl, kamar ka ce gwiwa ne na raƙumi, gwiwar raƙumi shine thafinul ibl. Athafin bi kasri fa, ma'anan shi shine ar-rukab allati tali al-ard min dhawati al-arba, sune rukab, gwiwa na irin raƙumi da sauransu. Wa yahsulu fiha ghilas min athari al-buruk, zamu ga gwiwansa ana samun wani irin kaushi da ƙarfi saboda gurfanawa. Su ma haka hannayensu yayi maru, yayi kauri, yayi ƙarfi, yanda kika san gwiwar raƙumi, saboda tsabagen ibada, saboda tsabagen ibada. Ma'ana da hannayensu da gwiwoyinsu yayi wannan saboda ruku'i da sujada da sallah. Subhanallah. Da kwai ibada, da kwai bauta, amma sai dai akan bata. Wa alaihim qumus, tare da su akwai wasu riguna, sun sa wasu kaya, shine qumus, jam'i na qamis. Wa alaihim qumus murahhada, murahhada, suna da wasu irin kaya waɗanda suke an wanke su, an wanke su, an wanke su da yawa, ay maghsula kathira kathiran, an wanke su da yawa, wanda yake nuni akan gudun duniyansu da tsantseninsu.
Da kuma tsaftansu, ba su sa kaya mai datti. Kayansu tsohon kaya ne amma wankakke, ya sha wanki, da ka gan shi za ka yi wannan. Shi suka ce ma'anan murahada, ma'ana inda aka wanke su da yawa, imma yana nuni akan tsafta, wa imma kuma yana nuni akan gudun duniyar su da tsantsenin su. Shine wa alaihim qumus, suna sanye da riguna, kaya murahada wanda suke an wanke su da yawa, an wanke su da yawa. Mushammirin, shi ya same su mushammirin. Allah sai ce ma'ana mushammirin ai mushahidina fi ta'a, da masu dagewa wurin ibada, masu zage damtsi ko da yaushe kawai a cikin ibada da a shirye suke kawai, shine mushammirin. Wasu suka ce ma'anan mushammirin ay rafi'ina thiyabahum, sun daga tufafin sama, sun ja tufafinsu ila saq, zuwa kauri, isti'dadan lil amali wal ibada, saboda shiri na yin aiki da bauta. Ko da yaushe kawai a shirye suke, ko da yaushe a shirye suke. Musimatun wujuhuhum min as-sahar, fuskan su ta canja, ta canja saboda rashin bacci. Shine musimatun wujuhuhum min as-sahar ay mutaghayyiratul lawn, fuskan ta canja, ta canja haka zuwa wani kala kala saboda rashin bacci da daddare, ai ta sallah, ai ta ibada, ba bacci. Wannan shine siffans. Subhanallah. Inda ce da lokaci da mun tattauna kaɗan kan abin da ya gudana tsakaninsu da Abdullahi dan Abbas, amma za mu karanta shi nan gaba insha Allah azza wajal cikin surun min hayati sahaba. Haka dai wannan shine siffansu. Abdullahi dan Abbas ya ce ya je ya ga wasu mutane da bai taɓa ganin irin su gurin ibada da bauta ba. Ga yanda siffansu take: goshinsu ya kumbura saboda sujada, hannunsu da gwiwoyinsu ya kumbura, ya yi kaushi kaman gwiwar raƙumi, kayansu ya sha dirza da wanki so da gudun duniya da tsantsi. Mutane masu zage damtse da dagiya wurin ibada, kullum a shirye suke. Fuskansu ta canja saboda yawan rashin bacci da ibada da daddare. وعن جندب الأزدي، daga Jundub, وعن جندب بن الأزدي ko وعن جندب الأزدي، daga Jundub al-Azdi qala, ya ce tabi'i ne, ya ce lamma adalna ila al-khawarij, ya ce a lokacin da adalna ila al-khawarij, muka je wurin khawarijawa. Adalna ma'anan shi ay tawajjahna ilaihim, muka fuskance su, muka je wurin su. Aw minna ilaihim, muka karkata muka je wurin su, duk dai ma'anan shi ɗaya. Aw qasadnahum, sanda muka nufaci khawarijawa muka je wurin su, su dai wayannan khawarijawan. Yace wa nahnu ma Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, muna tare da Ali dan Abi Talib, Allah ya kare yarda da shi. Qala, ya ce fantahaina ila ma'askarihim, sai muka isa zuwa ga inda suke sansani, muka isa zuwa inda suke sansani khawarij. Jundub ya ce fa idza lahum dawiyun kadawiyin nahli min qira'ati alquran, sai ga suna da wani irin sauti kaman sautin annahl, kudan zuma, min qira'ati alquran, saboda karatun Qur'an. Subhanallah. Mukalla shi sanda muka je gurin khawarijawa tare da Ali da Abi Talib, muka isa zuwa sansanin su, shi sai gashi fa idza lahum dawi, sai gashi da wani irin sauti kadawiyin nahl, kaman sauti na kudan zuma, hu min qira'ati wa saboda karatun Qur'an. Mutane masu ibada. ولقي الخوارج Fi tariqihim Abdullah ibn Khabbab. Khawarijawa a hanyarsu sun haɗu da Abdullahi dan Khabbab. Abdullahi dan Khabbab yaro ne na sahabi, da kuma babban sahabi ana ce mai Khabbab ibn al-Arat. Yana da yaro sun shi Abdullahi ibn Khabbab. To khawarijawa sun haɗu da shi akan hanyarsu, ko kuma walaqiya al-khawarij fi tariqihim Abdullahi ibn Khabbab. Abdullahi dan Khabbab ya da khawarijawa a hanya, ya fito yana tafiya da shi da ummul walad nashi ta da ciki, sai haɗu da su a hanya. Faqalu, sai suka ce da shi, subhanallah, mu ji wannan kissan, hal sami'ta min abika hadithan tuhaddithuhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Shin ka ji wani hadisi daga babanka wanda kake karantar da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tuhaddithunahu, wanda kuma zaka karantar da mu? Subhanallah, khawarij sadu da dan sahabi Abdullahi ibn Khabbab ibn al-Arat, sai ce shin da ko wani hadisi da gaji daga babanka wanda kake karantar da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma zaka karantar da mu shi? Subhanallah, mutum mu ji wannan kissan mai tsoratarwa, mai ban tsoro. Qala na'am, sai shi eh, sami'tu abi yuhaddith, naji babana yana karantarwa. Ta yayyuwa Abdullahi ibn Khabbab ya gaya musu wannan ne ko za su ji tsoro, ko za su ji an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi naji abi ba mahaifina kanta daga manzan sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce fitnatul qa'idi fiha khairun min alqa'im aw satakunu fitna. Annabi ya ce da ko wata fitina da za ta kasance, la hawla wala quwwata illa billah. Annabi shi za a yi wata fitina, alqa'idu fiha khairun min alqa'im, wanda yake zaune a cikin fitinan yafi alkhairi daga wanda yake tsaye. Wal qa'imu fiha khairun min almashi, wanda yake tsaye a cikin fitinan yafi alkhairi daga wanda yake tafiya. Wal mashi fiha khairun min as-sa'i, wanda yake tafiya yafi alkhairi daga wanda yake sa'i, yake sauri, yake gudu zuwa ga wannan fitina. Fa in adrakta dhalik, idan ka riski wannan lokacin, fakun abdallahi al-maqtul, to ka zamo bawan Allah da za a kashi, ma'ana kaka ɗau makami. Subhanallah, wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce za a yi wata fitina, wanda yake zaune yafi alkhairi daga wanda yake tsaye, wanda yake tsaye yafi alkhairi daga wanda yake tafiya, wanda yake tafiya yafi alkhairi daga wanda yake binta yake sauri. Subhanallah, Annabi ya ce duk mai hangenta, man tasharrafa laha tastashrif, duk mai leƙenta, mai hangenta, mai binta, to za ta zo ta kama shi. Annabi ya ce idan ka kai wannan lokacin, fakun Abdullahi al-maqtul, to ka zama bawan Allah da za a kashe, ka zama kamar mafi alkhairin ƴaƴan Annabi Adam guda biyu. Qalu subhanallah, wa inna mahaukatan ghawghaiyun hamajur ru'a, sunan su kenan hamajur ru'a, ghawghaiyun, siffansu sufaha'ul ahlam hudatha'ul asnan, mahaukata. Da sauran sai suka ce anta sami'ta hadha min abik, sai ce kai ka ji wannan daga babanka? Yuhaddithu an rasulillah, yana karantarwa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala na'am, yace eh. Me ya kamata su yi dan Allah? Su ƙyale shi. Amma faqaddamuhu ila shafirin nahar, sai su gabatar da shi zuwa gefen rafi, su zo da shi gefen rafi. Fadarabu unuqahu, sai suka sare wuyan shi. La ilaha illallah, suka kashe shi.
Fasala damuhu, sai jininsa ya gudana zir, ka'annahu shiraku na'al, kamar igiyan takalmi. Subhanallah. Ay jara damuhu mumtaddan 'ala al-ard, haka jinin shi ya tafi a ƙasa haka, fi hay'atin daqiqatin tawila, a yanayi daqiqa tawila, jinin haka ya tafi zir. Idan aka ce shirakun na'al shine igiyan takalmi, as-sayr aw ar-ribat alladhi yakunu fi an-na'al. Jinin shi ya gudana, suka kashe shi. Wa baqaru batna ummi walidihi, ba shi kadai ba, yana tare da ummul walad. Ummul walad ita ce baiwa da mai ita ya sadaka da ita ta haifa mai da, ana ce mata ummul walad. Ummul walad. Da sai suka fasa cikinta. La ilaha illallah. Wa baqaru batna ummi walidihi amma fi batniha, daga abin da ke cikinta, tana da ciki. Wa kanat hubla, ta kasance tana da ciki, suka fasa cikin, suka kashe dan ciki. La ilaha illallah. Da sunan addini. Haka wannan na mana, subhanallah, a yanzu wasu abubuwa da muke gani masu tsoratarwa, masu ban mamaki, ba sabon abu ba ne. Yanzu ga mu da ƙungiyoyi daban-daban, musamman a yankunan Afirka wannan an ƙirƙire su, ƙungiyan kaza, ƙungiyan kaza, ƙungiyan kaza, da sunan jihadi, da sunan musulunci. Sun fito sun bar gemu, sun ɗaga wandonsu, sun yi shigan bayan Allah, suna jawo ayoyi, suna jawo hadisai, amma jini a wurinsu ba komai ba ne. Za su kashe kowa, za su iya barin masu bautan gumaka, amma su kashe musulmai suna cikin sallah, su kashe su. Wallahi wani bidiyo kwanaki da aka turo mun a guraren yankin Afirka ɗin nan, domin baƙaƙe ne waɗanda suke abin da sauransu, kamar French suke kuma kamar can tsakanin yankunan nan da tunda dama da kwai ƙungiyoyin sa nan da yawa ne. Ta ga duk kusan bodoji na ƙasashen Afirka da kwai wa'innan ƙungiyoyin da aka yi da sunan jihadi da kuma ƙirƙira ne kawai, sunan ne yake canja, amma duk abu ɗaya ne. Habba mala, ana ma magana, ana ma magana, duk abin ɗaya ne. A nan a ce sunansu kaza ne, a can a ce sunansu kaza ne, a nan duk ababen nan ƙirƙirarru ne, shiryayyu da aka nuno su. Subhanallah, wallahi ana tunanin mutum zai iya ganin bidiyon nan su biyu ko makamancin haka. Su asalin manyan nasu suna riƙe da manyan makamai, sai suka ba ƙananan yara, ƙananan yara ma'ana 'yan ƙasa da shekara 13, aka ba su wuƙaƙe masu kaifi. Sai aka zo da wasu bayan Allah an kwantar da su, an ɗaura hannayensu ta baya. La'alla sun ga bidiyon. Wayancan suna jawo ayoyi, qatiluhum yu'adhibkum, suna wannan, suna fassara ayoyin. Can kawai wannan yaran sai suka ɗaga wuyan wa'innan haka. Wallahi haka suka sa wukan nan gigir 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 gigir, sai da suka cire kan, suka ɗaga kan haka, aka yi kabbara. Subhanallah. Watakan babu wani addini a duniya da ake yaƙan shi irin addinin musulunci duk duniya. Wani a bisa shaidan wasu daga cikin kafiran wanda suke adalci, ɗaya daga cikin su ce inda a ce irin makirci da bita da kulli da ake wa musulunci wani addini ake mawa a doron duniya, da yanzu babu shi kwat, da tuni ya zama tarihi, babu shi kawai gaba ɗaya. Amma kuma bincike ya nuna ihsa'iyat, babu wani addinin da aka fi shiga irin addinin musulunci. Duk wasu hanyoyi da za su bi gurin ɓata musulunci, shawwaha musulunci, fito da musulunci a matsayin mummunan addini, mummunan kaza, dukka suna yi, kuma ba addinin da aka fi shiga irin musulunci, hatta na ƙasashen su.
A nuna addinin Musulunci addini na kisa, addini na yaƙi, addini na kaza, addini na kaza. Duk a gama wannan ko, amma kuma za su shigo musulunci. A nuna addinin Musulunci ya ƙwara mace, ya danna haƙƙinta, ya zalin, duk su gama wannan, sai ga ɗaya daga cikin manyan mawaƙa, ɗaya daga cikin kaza ta ce cuta musulunta. Idan mutum kanta wannan kissan zai gane wasu abubuwa da yawa. Suka kashe wannan bawan Allah, suka fasa cikin matarsa, suka kashe ɗan ciki, wa kanat hubla, tana ciki. To abin da yafi wannan mamaki, kun ga sun kashe wannan sahabi, wannan dan sahabin ko Abdullahi ibn Khabbab ibn al-Arat, sun kashe shi, sun kashe shi. Subhanallah. Da suka kashe shi, wa nazalu tahta nakhli mawaqir bi Nahrawan. Wa nazalu, suka sauka bayan sun wuce wurin shi, tahta nakhl, a ƙarƙashin itace na dabino, nakhli mawaqir. Mawaqir wasu kashe sunan guri ne, wasu kashe sunan guri ne, ko kuma lambu ne haka wanda yake da itacen dabino da yawa. Bi Nahrawan, a can Nahrawan, an gane. Wa nazalu tahta nakhli mawaqir bi Nahrawan, suka sauka a ƙarƙashin itacen dabino na mawaqir a can Nahrawan. Imma mawaqir ɗin nan ya zamo sunan wuri ne, imma kuma ya zamo wata lambu ce haka ko gona da take da itacen dabino da yawa, sai suka sauka suka shiga cikin ta. Fasaqatat ratabatun, sai dabino ɗaya ya faɗo daga ice, ya faɗo. Saqatat ratba, dabino ɗanye haka wanda yake ba busasshe bai. Da aka ce rataba shine dabino ɗanye wanda ba busasshe ba, ya nuna amma wanda ba busasshe ba. Fa akhadha, sai ya ɗauke ta, sai ɗaya daga cikin ya ɗauka. Fa akhadha ahaduhum, sai ɗayan su ya ɗauka. Fa qadhafa fiha fi fihi, sai jefa ta a baki. Sun shiga lambu, sai dabino ya fado, sai ɗaya ɗauka ya jefa a baki. Fa qala ahaduhum, sai ɗayan su ya ce, akhadtaha bi ghairi haddiha, kai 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 kai, ka ɗauka ba tare da haddinta ba, ba tare da haƙƙinta ba, wa bi ghairi thamaniha, ba tare da ka biya kuɗi ba. Falafadhaha min fihi, sai tofar da ta daga bakinsa. Dan Allah mu kalli ƙaryan tsantseni da ƙaryan tsoron Allah. Kun kashe ɗan sahabi, kun kashe baiwa da cikinta da ba abin da suka yi muku, amma yanzu ya dabino wannan da ya faɗo daga lambu, ɗaya ya ɗauka, sai ɗaya ce kai ka ɗauka ba tare da haddinta ba, ba tare da kuɗinta ba, kawai sai tofar da tup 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 tup, ya nemi gafara Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. La ilaha illallah. Allah mu kalli tufka da warwara. Wata mutane dai kawai mahaukata. Waqtarata ahaduhum sayfahu, ɗayansu kawai ana kan tafiya sai ya zara takobinsa. Fa akhadha yahuzzuhu, haka ya dinga jijjiga takobin yana girgiza shi. Famarra bihi khinzirun li ahli dhimma, sai wani alade na kafiran amana sai zo ya wuce shi, alade ya zo ya wuce shi. Fa darabahu bihi yujarribuhu fihi, sai ya sare shi da takobin, ya sa takobi kawai ya sare shi. Yujarribuhu fihi, yana gwada wannan takobin kaifinsa da wannan shi a jikin wani aladen, ya raba shi biyu. Faqalu, sai suka ce, hadha fasadun fil ard, kai kai kai, wani abin da kai barna ne a ban kasa, me yasa zaka yi haka? Falaqiya sahibal khinziri, sai ya haɗu da mai aladen, ya ce kai ne mai aladen? Sai ce shi ne. Fa ardahu fi thamanihi, sai ya yarda da shi akan kuɗin, ya biya shi. Ya ce nawa ne kuɗin aladen ka? Ya ce kuɗin aladen kaza ne, sai ya biya shi. Subhan, dan Allah, dan Allah, muna ganiya kuwa? Muna ganiya? Barakallahu fikum. Mu kalli tufka da warwara, tufka da warwara. Watakan An san me yasa malamai ke kawo mana wannan? Shine fa asalin karatun. Dole sai mun hada abu biyun nan, ilimi da aiki. Duk wanda suka karkata koyi aiki aiki, ba irin barnan da ba za su yi ba, suna irin waɗannan. Ga sallah, ga azumi, ga karatun Qur'ani, amma mahaukata ne. Su kashe, su ƙona, su ɗana bom, su yanka. Yanzu fitinan muke fama da su a yankunan Afirka. Yanzu mu kalli Najeriya mana. Mu kalli wayannan kidnappers ɗin tsakani da Allah. Yara ne mahaukata. Wani bawan Allah 'yan kwanakin nan da aka nuno, a jijiya ne aka turo min bidiyon kuma kan haka. Wallahi duk wanda ya kalli bidiyon nan sai hankalin shi ya tashi, kai sai ya yi kuka ma. Yanda ɗayan ya bar gashi a kansa yana riƙe da bindiga, ya riƙe wata bulala yana shafɗa mai, yana ihu, yana ihu, yana dan Allah ku yi haƙuri, yana zaka tashi ne, kana tashi zan harbe ka. Ɗayan na ƙara mai, yana dan Allah ku yi haƙuri, baba, baba, yana dole abin ya taɓa ranka, yana baba, baba, baba. Wallahi can ƙarshe ya ɗauko wani danƙareren ice yana lafta mai icen nan. Kai da gani ka san ya kakkarya shi, yana zan kashe ka ɗan banza ɗan kaza, yana zagin shi, yana buga mai a gaɓoɓi irin hannu irin ƙafa, har sai da dawo kawai ya kwanta kawai ya zube bai ma iya komai. Ɗayan na cewa ƙyale shi, ƙyale shi, nace ka ƙyale shi, yana ci saboda alamun baya cin hayyacin shi. Inna lillahi. Wani mahaukata haka za a nuno su suna shewa suna kabbara, izlalaci har kabbara suke. Eh. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka subhanallah. Dole watakan a wannan lokacin da muke ci, barakallahu fikum, dole fa sai mun ga matasa, karkacewan matasa da halakan matasa ba ƙaramin fitina ba ne. Watakan maƙiyanmu sun riga sun yi wani irin karantan mu ne sosai, sun illata mu ta fuskan matasa da 'yan mata. Sun illata mu, ko in ce suna kan illata mu. An yi amfani da matasa wurin kashe-kashe, wurin ɓanna, wurin daban siyasa. Kowane ɗan siyasa yanzu daga cikin abokan tafiyan shi akwai 'yan daba. Duk wani ɗan siyasa, sai wanda Allah ya tsare, suna da 'yan daba na siyasa, suna da karnukan siyasa da su fito gidajen rediyo su zagi wanda suke so, su ɓata wanda suke so ɗaya. Suna da 'yan daban siyasa da in ana so a ciro kan wani, za a san duk yanda sai sun je sun ciro kan shi. Inda akwai abubuwan da suka faru 'yan kwanakin nan a Kano, kowa ya gani, kowa ya ji. Duk da su ake amfani matasa, aka samar da 'yan kidnappers ɗin nan. Duk zai ga tafiya ce ta matasa, yara ƙanana, 'yan shekara 10, sha, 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 20 da in kana ganin hotunansu, wallahi sai ka kusa kuka, saboda yara ne ƙanana, 10, 10, 20 da su ne ke wannan ɓarnan. An waffara musu kayan shaye-shaye ko ina, an ba su manyan makamai, an sama musu hanyoyi na yin zina duk yanda suke so, zina, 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 zina. Su haka su za su yi ɓanna. Duk macen da ta shiga hannunsu sai kawai yanda Allah ya za ta ga rashin mutunci, za ta ga wannan dubbin shi.
Ga wannan ɓangaren aka zo kuma yanzu aka samar da wasu cikin gari, su kuma yara matasa, 'yan mata, waɗanda ba abin da aka bautar da su akai sai sha'awa kawai, sha'awa kawai, kamar dabbobi. Aka sa musu kayan da za su taimaka musu na kallace-kallace, na danne-danne, na wayoyi, na kaza. Yanzu sanda uwa ta ga ɗanta Allah ya tsare shi daga shaye-shaye, Allah ya tsare shi daga bin mata, Allah to ta gode wa Allah. Daga dabanci, ta gode wa Allah. Ta gode wa Allah. Da haka gaskiya da kwai wannan sosai akan lamarin, sai mun ƙara duba al'amuran, sai mun ƙara duba al'amuran mu sosai. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sashi hada fasadun fil ard, wannan barna ne a ban kasa. Falaqiya sa'ib al-khinzir, sai ya haɗu da mai aladan, fa ardahu fi thamanihi, sai ya biya shi kuɗin. Qala fa ba'atha ilaihim Ali radiyallahu anhu, sai Ali Allah ya kare yarda a gare shi ya tura zuwa gare su bayan sun kashe wannan Abdullahi ibn Khabbab ibn al-Arat, sai tura zuwa gare su, sai shi akhriju ilaina qatila Abdullah ibn Khabbab, ku fito mana da wanda suka kashe Abdullahi dan Khabbab, ku ɗauko mana su, ku fito da su dan mu kashe su. Fa qalu, da bakin sai suka ce kulluna qatalahu, ai gaba ɗaya mu muka kashe shi. Eh, mu ire-iren ku ai jinin ku halal ne a wurin mu. Haka yanzu ake faɗi irin wannan ƙungiyoyin ce jinin ku halal ne, ba an yi Boko Haram ba, jinin kowa halal ne. A su fito su ja aya, su ja hadisi, su ja kaza, jinin ku halal ne, dukkanin muka kashe shi ba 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 ba. Fanadahum thalathan, Ali ya kira su uku, kullu dhalika yaquluna hadha alqawl, duk suna faɗin wannan magana, gaba ɗayan muka kashe shi. Faqala Ali li ashabi, Ali sai ce mutanansa na sahabbai da tabi'ai da sauran wanda sai ya ce dunakumul qawm, Ali ya ce ku gama da su, shine ma'anan dunakumul qawm, siga ne na ighra da tahrit, shi ku gama da su, a yaƙe su da har ga su mabannata ne. Fama labithu an qataluhum, bas tsawon lokaci ba duk suka kashe su. Wa kana waqtul qital yaqulu ba'dhum li ba'd, sanda ake yaƙin, sanda ake yakan su, sashin suna ce masashi. Mu kalli abin mamaki fa, mu kalli mummunan aqida dan mu gane hatsarinta, mu gane illan irin yanzu wayannan matasan yaran da ake amfani da su suna cutar da mu. Sanda ake yaƙin sai sashi ke ce masashi tahayya li liqa'i rabb, ka shirya, ka shirya domin haɗuwa da Allah, yau za mu haɗu da Allah. Arrawaha arrawaha ila aljanna, sauri sauri zuwa aljanna, an buɗe kofan aljanna, mu tafi mu tafi zuwa aljanna. Arrawaha arrawah, ma'ana ai al'ajal al'ajal, sauri sauri, as-sayr as-sayr, atafi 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 zuwa aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa dole mu yi tunani kan matasan. Duk al'umman da aka fasa matasanta to an gama da ita. Duk al'umman da aka, in dai an gama da matasa to an gama da ita. Akwai wani kissa da za mu kanta cikin littafin nan gaba na wani dattijo, wani malami da ya je gidan rawa yayi wa'azi. Ya je gidan rawa yayi wa'azi. Ya je wani gari yayi sallah, sai ga duk dattijai ne a bayan shi a sallah. Sai shi ina matasan ku? Ce matasan mai suna gidan rawa, suna gidan ka. Ya ce mu je yi musu wa'azi. Suka ce malam gidan rawa za ka je? Ai ba a wa'azi a gidan rawa, duk wanda ka gani a wurin tsinanne ne. Kun ga matsala? Ya ce a mu je. Ya je gurin ana siyan kati, ya biya kuɗi, ana dariya ya biya, suka shiga. Alamun mai yi da ikhlasi ba ruwan shi, Bai shi a haɗa mai kuɗi ba, ko da kuɗin shi ya biya aka shi. Ya hau inda ake rawan ake wannan, ya fara wa'azi, da ana dariya ana wannan, amma bai damu ba. Ya dinga wa'azi har sai da ya zo gaba mai tasiri, gaba mai taba zuciya, mutuwa, kabari, aljanna, wuta. Subhanallah, daga ƙarshe ba wanda ya fita daga wannan gidan rawan face sai mai kuka wanda zuciyar shi ta yi wannan. Suka zama bayan haka. Dole sai mun zama masu wa'azi, dole sai mun zama masu wa'azi. Duk yanda mutum ya kai ga lalacewa, mu ga ya za mu dawo da shi, mu ga ya za yi musu wa'azi. Dole sai mu ga ya za mu ceto rayuwar matasa, 'yan mata, samari da suka botsare, suka karkace, ta hanyar shirya karatuttuka, ta hanyar yi musu wa'azi, a bi su har inda suke, a je daban 'yan shaye-shaye, a je ina ne, a yi musu wa'azi. Wasu su da yawa sun rasa masu wa'azi, wasu su da yawa da kai alkhairi a zuciyarsu, in Allah yadda za a iya yin nasara kansu. Mu jawo su, muna musu rahamar Allah da faɗi. Da ko waɗanda saboda laifin da sai suna ganin ma kan ma Allah bai zai yafe musu ba, ko ba ka ba ne? Hakan Allah bai zai yafe musu, sun fidda daga rahamar Allah, to ba za su ci gaba da yi kawai. Da ko waɗanda irin yanda ake tsangwaman su, ake irin kallon da ake musu, kawai su ƴan wuta ne, ko to shi yasa sai ma ci gaba da yin abun, kowa na tsangwaman su, a gida a tsine musu, a waje a tsine musu, a kaka a ganin ƴan iska ne, to shikenan tunda ƴan iska ne mu bara kawai a ci gaba dai. Falamma qutila Ali radiyallahu anhu, a gurguje sanda aka kashe Ali, su suka kashe shi, su dai wayannan kharij din suka yi meeting, suka ce yanzu sai an kashe wayannan dagutan guda uku. Haka yanzu aka ji wayannan ƙungiyoyin ke faɗi, taghut, sai an kashe Ali, la ilaha illallah, sai an kashe Muawiya, sai an kashe Amr ibn al-As. Suka yi meeting, suka tura masu kashewan, aka sanya date da rana. Sai aka yi sa'a wanda ya zo kashe Ali yayi nasara. Subhanallah, ba za a ce nasara ba, yayi asara. Wanda ya kashe Ali yayi asara, Ali dan aljanna. Wanda ya je kashe Muawiya sai bai same shi da kyau ba, sai ya sharba mai takobin a bayan shi, yayi jinya ya warke, ko a mazauninsa. Wanda ya je kashe Amr ibn al-As, Amr ibn al-As bai samu fitowa sallah ba, wani bawan Allah ya fito sallah aka kashe shi. Ta takeice, falamma qutila Ali, sanda aka kashe Ali, wanda ya kashe sunan shi Abdurrahman ibn Muljam, sunan da ya kashe Ali Abdurrahman ibn Muljam, an kama shi. Ukhrij ibn Muljam, an fito da Abdurrahman ibn Muljam sanda Ali ya mutu, ya rasu, yuqtal, dan a kashe shi, da a kashe wannan tsinan nan. Mu kalli wani abun mamaki, dan Allah, dan Allah mu saurara. Faqata Abdullah ibn Ja'far yadayhi. Abdullah ibn Ja'far, ɗaya daga cikin ƴan uwan Ali, subhanallah, sai saboda damuwa sai yanke hannayensa, warjilaihi, da kafafuwansa, ya sassare su, falam yajza. Amma wannan tsinan nan bai kare ba, ko damuwa bai ba. So da bakar zuciya da bakar kiyayya, kawai shi yana ganin kawai ya zo ya faqata Abdullah ibn Ja'far yadayhi wa rijlaihi, ya yanke hannun shi, kafan shi, falam yajza, bai kare ba, wala mai takallam, ko magana bai yi ba. La ilaha illallah. Fakahala ainihi bimismar mahmi, ya zo da wasu kusoshi guda biyu da suka yi zafi a wuta, sun yi jajir, ya zo ya mai kwalli a idanu, aka nana mai ido, amma falam yajza, bai kare ba. An fasa idan, an kona idan, Ma ko damuwa bai yi ba. Faja'ala yaqra'u, sai dinga karanta: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، حتى ختمها، har ya gama karanta sura. Wa inna aynayhi latasilan, idanun na zubar da ruwa, suna tsiyayewa, amma bai kare ba. An gutsara gaɓoɓin bai kare ba, an tsiyaye idan bai kare ba. So da bakar aqida. Ala irin wa'annan hanyoyin fa yanzu ake amfani da matasan da kai waɗanda wallahi ji suke da su ajiye makamin nan gwamnati su kare gaba ɗaya. Sun yadda su mutu, sun yadda su an ba su makamai, kuma suna ganin akan daidai kawai suke, akan daidai suke, su jihadi suke, su kaza suke. Sahabbai suka ce mun san maganinka. Fa'ulija ala qat'i lisanihi, sai aka yi maganinsa da yanke harshensa. Aka ce to yanzu a yanke harshenka. Sahabbai sun fusata. Fa'ulija ala qat'i lisanihi, aka yi masa magani da yanke harshensa. Fajaza, anan sai karaya. Faqiya lahu, sai aka ce da shi lima tajza, me yasa ka karaya? Amma kaza duk ba kare, me yasa ka karaya? Yace sai ce faqala akrahu an akuna fi dunya mawatan la adhkuru Allah. Yace ina kyamata in kasance a duniya bana ambatan Allah, da zamo kamar na mutu, kamar na zamo mushi, in zamo kalmayyit bana ambatan Allah. Ma'ana shi dan an taba idan shi, hannunsa, duk wani ba matsala ba ne, amma harshen shi ne bai so a taba, so da shi zai shiga da ambatan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kana rajulan asmar, ya kasance mutum ne asmar, ba fari ba haka kar, mutum ne asmar. Asmar shine kaman brown, yana da launi haka irin launin ƙasa ƙasa haka. Fi jabhati atharu sujud, a goshin shi akwai gurbi da alamar sujada. Malamin shi la'natullahi alaihi, Allah ya tsine masa, ya kashe Ali, amma yana ganin shi yayi jihadi. علق الإمام ابن الجزري رحمه الله قائلا، ابن الجزري yayi ta'liqi yana mai cewa walahum qisasun tatul, suna da kissoshi masu tsawo, wa madhahibu ajiba, da madhabobi masu ban mamaki. Lam ara tatwil bi dhikriha, malamin shi bana so in tsawaita ambatansu, wa innamal maqsud, kawai abin nufi da kawo wannan, an-nazru fi hiyal iblis. Malam mu tsaya mu duba irin dabaru na iblis, yanda iblis ke da dabara da wayo, wa talbisi ala haula al-hamqa, da yanda iblis yake rikitar da waɗannan wawayen, alladhina amilu bi waqi'atihim, wanda suke yin aiki da waqi'at ɗinsu, hali da yanayin su kawai. Wa'taqadu anna Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajahu ala al-khata, suka kudurta cewa Ali Allah ya karrama fuskan shi yana kan kuskure, wa man ma'ahu min al-muhajirin wal ansar, dan suke tare da shi na sahabbai muhajirai da ansara, ala al-khata, wa annahum ala as-sawab, amma su suna kan daidai. Wastahallu dima' al-atfal, suka halarta jinin ƙananan yara ba ruwansu. Walam yastahillu akla thamaratin bighairi thamaniha, amma ba su halarta a ci dabino ba ba tare da kuɗinta ba. Mu kalli wani tufka da warwara yanda iblis ke hada abubuwa. Sun halarta jinin ƙananan yara, sun kashe wannan mata da ɗan cikinta, sun yanka ciki, sun fasa, amma kuma ba su halarta cin ƙwayen dabino ba, samara, ba tare da kuɗi dabino ba. Wa ta'ibu fil ibadat, sun wahala sun gaji gurin ibadoji, sallah, azumi. Wa saharu, sun hana idan su bacci da daddare. Wa jaza ibn Muljam inda qat'i lisani, Abdurrahman ibn Muljam ya karaya a yayin da za a yanke harshen shi, wa min fawati dhikr, saboda zai rasa ambatan Allah. Amma wasahalla qatl Ali karrama Allah wajahu, amma ya halarta kashe Ali, Allah ya karrama fuskan shi. Intaha. Wannan yana cikin Talbis Iblis, shafi na 103 zuwa 108, a shi maktabatu as-Safa al-Qahira.
La hawla wala quwwata illa billah. Dan haka barakallahu fikum, ina kira zuwa gare mu, jazakumullahu bil janna. Lallai muna da buƙatuwa zuwa ga karantarwa sosai. Wajibi ne kowa daga cikin mu ya zamo wakilin annabi na gaskiya. A duk matakin da mutum yake ciki, ya zama wakilin musulunci na gaskiya. Farko ga ƙarancin kanmu, mu dage da neman ilimi da kuma yin aiki da abin da muka karanta. Domin wannan shine hanyar tsira. Sannan na biyu, mu zama masu isar da addinin. Lallai muna cikin wani irin yanayi wanda duk mai hankali in ya kalli irin halin da al'umma ke ciki a yanzu, to zai yi kuka. Limithli hadha yazubu alqalbu min kamadin. Wallahi saboda irin wannan zuciya za ta narke ta tsiyaye saboda tsananin baƙin ciki da halin da al'umma suke ciki. Kamar yadda wannan bawan Allah yake cewa ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Ina ma da mutane na sun sani dalilin da yasa Allah ya gafarta min ya sanya min daga cikin masu karamci. Lalle muna da buƙatan karantar da al'umma da wayar da kan mutane da yi musu nasiha. Wannan addinin mu sani, bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da karewan sahabbai, ba mala'iku Allah ya sanya za su ci gaba da gudanar da wannan addinin ba. Allah yana zaɓen wasu ne daga cikin bayinsa sun za su ci gaba da kira zuwa ga addini da wayarwa mutane kai kan addini, su ne da za su zama magada su zauna akan kujeran annabawa. Wannan zaɓi ne daga gurin Allah da kuma kyauta wacce babu irinta da Allah yake musu daga cikin bayinsa. To mu kasance daga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi ya ce mutum ɗaya ya shirya ta hannunka ya fi alkhairi daga abaka jajayen raƙuma. Hakan nan Annabi ya yi bayani ya ce duk wanda ya nuni zuwa ga aikin alkhairi kamar shi ya aikata. Duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau to yana da ladanta da ladan wanda ya aiki da ita har zuwa ranar gobe kiyama. Haka mu zama masu wa'azi. Yanzu a yawan mu ɗin nan, kowa daga cikin mu ta duba ta ga 'yan mata nawa za ta rinka wa'azi, za ta rinka karantarwa. Mutane nawa Allah da Allah zai shiryar ta hannunki, waɗanda da sun shiga hali na zina, ki jawo su, nuna musu hatsarin zina, ki nuna musu illan zina, ɗauke su a matsayin 'ya'yanki, kar ki zage su, kar ki tsangwame su. Ki nuna musu Allah na farin ciki da tubansu, wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah na farin ciki, Allah na farin ciki. Ki nuna musu hatsarin halin da suke ciki da illan halin da suke ciki da kuma abin da hakan zai kai su nan gaba. Ki nuna musu mahimmancin kamun kai da lizimta da sauransu. Shiyar da su, ki roki Allah ya shiyar da su ta hannunki. Kin yi jihadi, kin rage ma al'umma wani raɗaɗi da ke damunta. Kin yi abin da musulunci zai alfahari da ki, Annabi sallallahu alaihi zai alfahari da ke ranar gobe kiyama. Matan da suke so su kashe aurensu su fito, ki nuna musu hatsarin haka, kina musu muhimmancin zaman gidan miji da yi ma miji da'a da yi mai biyayya. Ki nuna musu halin da ake shiya al'umma ke ciki, ki nuna mata hatsarin haka, ta yi haƙuri, rayuwa ne, ba nan ba ne kaɗai, da kwai lahira. Ki koya ma wasu Fatiha, ki koya ma wasu sabbi zuwa nasi, amma zuwa nasi. Kin yi jihadi, wallahi anti mujahida. Kuskure ne babba da wasu ke ɗauka wai jihadi ko shine a ɗau makami a ta yaƙi. Annabi sallallahu ya ce ku yaƙi mushrikai da harasanku, da harasanku, da alƙalmanku. Au kama qal, jihadi na alƙalami, na harshe.
Barakallahu fikum. A inda kake, ka zama mai wa'azi, ka zama mai nasiha, zama mai nasiha, ka zama abun koyi. Al'umma muna bukatan wa'azi, na bukatan wa'azi, suna bukatan nasiha, suna bukatan masu shiryatarwa. A samar da makarantu na matasa, na matasa wayanda sun ki zuwa makaranta. Akwai matasan da suna ganin sun girma makaranta, ko ba ka ba ne? Wasu suna ganin kamar su yanzu an riga ma an cire su daga rahamar Allah kawai, su tsinannu ne kawai, kowa na kin su, kowa na kawai, sai su rinka yin wannan haka, suna layi ba su da wannan. A samu wasu malamai su same su, shi ƴan uwanmu, abokananmu, kaza na, a dan jawo su, a yi musu karatu nasu na musamman da daddare. Wallahi za su zo a yi musu karatun dare, a hana su zaman majalisa, su rinka zuwa karatun dare, a sa musu tarihin sahabbai. Wallahi za a ga tasiri. Ni wannan ganau ne ba jiyo ba akan wannan abu. Da kwai shekarun baya, shin kaddarawa Allah da hukuncinsa, Allahumma lakal hamd, matasa da muka fara karatun dare da su, matasa wasu sun yi haka, wasu sun yi haka, amma da muka fara karatun dare, muka fara tarihi, muka sa suwar, muna yi, su da kansu ke cewa a ƙara rana, a ƙara rana, a ƙara, sai da muka zo gaba ɗaya sati kai da muka kwashe shi, sai muka yi 10, wani lokaci muka yi 11, wani lokaci muka yi 12. Wallahi da kai lokutan da sai da muka sa kwana da su, za su zo su kwana, a kwana a yi ta karatu, a yi ta karatu, a yi ta karatu. Ciki da koyin da Allah ya azurta su da gama haddan Qur'ani, da koyin da suke izu 50, izu 40. Da haka bayan da za a wani ya ce wai bai zai yi ba, ba abin da bai zai yi ba. Wayannan matasan ƙyale su da muke yi, ko da zagin su da muke yi, da tsine musu da muke yi, da fitar da su daga rahamar Allah, kamar mu ne masu rahama, kamar mu ne masu aljanna, shike ƙara sa suna ƙara lalacewa. Haka ne ko ba ka ba ne? Amma inda za a jawo su, a jawo su, a jawo su, a gaya musu maganganu masu daɗi, a girmama su, a mutunta su, wallahi zaka sha mamaki. Wasu su za su yi aikin da kai ba za ka yi ba, wasu su sun ma fi ka alkhairi. Haka lallai al'umma muna cin raɗaɗi sosai, tana cin raɗaɗi, tana cin ciwo. Mun shiga wani yanayi, dole sai mun farka daga baccin, sai mun daina cin diddigen junanmu, sai mun daina zagin junanmu, sai mun da mun haɗa kanmu, mun san ina muka tinkara, mun san ina muka tinkara. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Za mu dakata a nan gaba ɗaya insha Allahu azza wajal. Ina neman afuwan mu na tsawaita sosai. Allah ya sa abin da muka tattauna akan shi ya zama mai amfani. Subhanallah. Jazakumullahu fil janna. Za mu dakata nan insha Allah. Barakallahu fikum. Amin ya rab, amin, amin ya rab, ajma'in, ajma'in, amin ya rab, amin ya rabbal alamin, amin ya rab, ajma'in, ajma'in ya rab, ya rabbal alamin. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, jazakumullahu khairal jaza. Barakallahu fikum fi dunya wal akhirah. آمين يا رب، أجمعين يا رب العالمين. بارك الله فيكم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. أستأذنكم وأستسمحكم. مع السلامة. آمين يا رب.